To masauraro, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku ta cikin dai wannan shiri na Damuwata, inda a yau Allah ya ƙara amincewa muka sake shigowa da sabon labari. To a yau za mu ce baƙo ne ko baƙuwa, amma dai kuma labarin damuwar na wannan karo fa Allami zai zo da wani samfur da ƙarshen ta shine na farko a tarihin fara ba da wannan damuwa da zami. Baƙo ne ko baƙuwa, a yau masu sauraro sallama.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To an ji murya ce ta mace. To muna miki lale marhaban da shigowa tashar Muhasa a karo na farko.
Ina godiya.
To baiwar Allah, wacce ce damuwar da take tafa da ke? Alabar shi idan muka ji ta daga bisani sai kuma mu ɗora mu fara tafa in tafa. Me damuwa ki haye shigo da ke wannan kafa?
Damuwa ta dai damuwa ta akan soyayya ne, saboda na shiga damuwa sosai akan soyayya, kuma dai kusan dai ina kanta zan ce ko na batta ma, to dai gashi nan kawai sai dai masu sauraro sun ji labari.
Wato soyayya ce lamarin naki?
Eh, soyayya ce.
To kafin mu shiga damuwar, bisa al'ada mutum ɗaya ne ko biyu ko uku ko huɗu ko ɗaya ne da ya fi damin ki?
Eh to, alal haƙiƙa dai gaskiya suna da yawa.
Amma wanne ne gundume man damuwar?
Gundume man damuwa kuma shine tushen damuwa.
Baki ɗaya. To kafin mu fara, kamar da na faɗa bisa al'adar shirin, za ki ɗan fara rairayo mana yadda kuka fara haɗuwa da shi har ko ƙulla soyayya, daga nan sai mu gangaro har inda damuwa ta fara faruwa. A ina kuka haɗu?
Haka ne. Mun haɗu ne lokacin da za mu tafi Islamiyya, lokacin za mu tafi makarantar dare, muna tare da ƙawata, mun taho a hanya, hanyar ma gidansu, lokacin gidansu za mu je za mu karɓo kuɗin makaranta.
Gidan suwa?
Gidansu ƙawata.
To.
To a hanya sai muka haɗu da shi, sai ya tsaya, dama yana tafiya alifan ne, sai ya tsaya.
Babur kenan?
Eh, sai yake ce mana in dan Allah yana da tambaya. To abin da ya sa muka tsaya saboda ya ce mana dan Allah yana da tambaya.
Haka.
Kuma kaga duk wanda ya ce maka yana da tambaya, watakila ko zuwa ya ɓata ko wani abun da ya mai kama da haka. To sai muka tsaya, sai muka saurare shi.
A unguwarku ne?
Eh, a ɗan gaban unguwarmu ne, ba nisa.
Ɗan gaban unguwarku? Haka ne.
Eh, sai muka tsaya. Da muka tsaya sai yake ce, muka ce menene tambayar ka? Sai yake cewa dan Allah sunana za a faɗa masa. Sai na yi shiru, sai ƙawata take cewa sunanta kuma me za ka yi da sunanta? Sai ya ce to idan ba damuwa dan Allah ina ne to gidanku? Sai take cewa gaskiya gidanmu kuma me za ka yi a gidanmu?
Gidan suwa?
Gidanmu.
Ya ɗauka gidanku ɗaya?
Ya ɗauka gidan, eh, ya ɗauka gidanmu ɗaya.
To.
To gidanmu sai nake ce, sai ya ce to dan Allah tun da dai bai kamata a ce mu tsaya a bakin hanya ba, ya kamata a ce mu bashi namban waya. Sai na ce kar ta bashi, ita kuma a lokacin kawai ma sai ta bashi nambar tawa. Saboda ni lokacin ma ina da wani dai saurayi haka. To muna soyayya da shi.
Ba kya so ki ci amana.
Eh, amma a lokacin kawai da ta bashi, to sai muka fara waya da shi haka, muna gaisawa, to har ya kai mun saba ma na bashi dama ya fara zuwa gidanmu.
To amma a lokacin kin ce kina da saurayi.
Eh.
Shi sa kika ki bada lambar waya.
Eh.
To kuma amma da ta bayar sai ya kira ki. To ya kuka fara ƙulla alaƙar da shi? Da ya kira ki kiran farko me ya ce miki?
Da ya kira ni kiran farko dai ya gaya min akan manufarsa a kaina har ma
Ya ce me da me? Ai ba za ki ɓoye mana komai ba, warwarewa za ki. Me da me gaba gaba. Din din ta yi ringin, salamu alaikum. Aha. Ya kai yaya?
Sai yake ce min ni ne wanda kuka haɗu ɗazu, sai na ce masa.
Ya faɗi sunansa a can?
Eh, ya faɗa.
To.
Sai nake ce masa to muka dai gaisa haka. Da muka gaisa sai yake ce min kin san dai duk namiji idan dai ya zo gurin mace kin san dai abin da ya kawo shi. Sai na ce masa ni ban sani ba menene ya kawo ka, sai yake ce min soyayya. Sai na ce soyayya, sai ya ce min eh. Sai ya ce amma kina so na? Sai na ce to amma dai bara na faɗa maka farko ma dai ina da saurayi. Amma kuma tunda ka ce kowa idan ya zo, tunda dai ba kuɗi na aka kawo ba, zai iya gwadawa ya ga tunda dai kamar ya zama allura a cikin ruwa kawai mai rabo zai ɗauka. To shi ma zai gwada idan Allah ya yi wancan ɗin ne, to idan Allah ya yi shi ne to.
Sai kika ce?
Sai na ce masa to shi kenan ba damuwa.
A tafi a haka?
Eh, sai muka tafi a haka, sai na bashi wannan dama. To lokacin amma ni ban ɗauke shi a wani abu ba saboda ni Eh, ban ɗauke shi a saurayi ba lokacin.
Ba kya jin sa zuciyarki?
Kawai ma sai na sa masa Irin gara.
A jikin me?
A jikin numban tasa.
Inna lillahi wa
Sai na sa mai irin gara ɗin nan.
Ashe dama da gaske kuna irin saye-sayen wannan sunayen?
Tabbas ana yi.
Allah.
Kwarai mako ana yi, saboda ni a lokacin abin da na sa masa kenan gara.
Me yasa kika sa garan?
Kawai dai saboda kawai na gani ba ma lallai in so shi ba, saboda me yasa zan so shi?
Kuma garan ne da gaske?
Ba garan bane ba gaskiya. Kawai dai bai shiga zuciyata bane ba. Kuma a lokacin ma Ba sunansa na manta ba, kawai dai a lokacin kawai sunan na gani kawai ya fi man daɗi.
Ko dai sunan kika manta shi za kika rubuta haka? Za mu zo wannan gabar mai zaman kanta. Ina jin ki.
To a lokacin abin da na sa masa kenan. Da na sa mai shi kenan sai muka ci gaba da waya. To gaskiya mutumin nan sai ya zo, da yake Allah ya bashi harshe, yana da harshe, ka san.
Dogon harshe ne da shi?
A'a, iya magana.
Auto ya iya zance.
Ka san idan namiji ya iya magana, ya iya kalamai, ya iya wannan, to gaskiya a nan ya wannan duk ƙaryar da zai gilawa za a ɗauka gaskiya ce, kuma ko me zai ce ma za a ɗauka gaskiya ce, kuma ko ina ya shiga harshen nan nasa zai fito da shi.
Kuna iya ganewa mutum yana da harshe dama?
Eh, gaskiya ne dai na gane, saboda gaskiya kuma ga kwantar da kai, yana da kwantar da kai sosai.
Zai fara shiga zuciyarki.
Eh, sai ya fara shiga zuciya ta, muka fara soyayya har ta kai ta kawo wannan gara ɗin da na sa mai ya zama my one.
To amma
Shi kuma wancan saurayin.
Ɗan ratso mana kalaman da yake ɗan jefawa da suka yi tasiri a zuciyarki mu ji.
To da farko dai kaga yana ce min kamar idan ya ga ko raina ya ɓaci ko wani abu, zai ce min ki hukunta ni, duk abin da zaki min ki hukunta ni, ni ban ce ki haƙura ba, kawai ki hukunta ni, idan biki hukunta ni ba ba zan ji daɗi ba. To kamar dai wasa a haka, na zata dai irin wasan nan yake yi. To sai rana ɗaya sai nake ce mai kawai layin nan nake so ka share. Sai ya ce shara? Sai na ce i. Sai ya ce mun to ɗauko tsintsiya.
Me miki a lokacin?
Lokacin mun yi da shi zai zo ƙarfe 8 Eh.
Na dare? To.
Sai ya ƙara sai ya zo 8:30.
To,
Sai ya ce min amma akwai abin da ya riƙe shi da ya ga raina ya ɓaci. Kuma ina ta kiran shi a lokacin ina jira ya zo. Sai yake ce min in hukunta shi.
Sai ya zo.
Eh, sai ya zo sai yake ce min in hukunta shi. Da ya ce min in hukunta shi, sai na ce mai to kamar wasa fa, wallahi ina dariya. Sai na ce masa layin nan nake so ka share min. Sai ya ce min to ɗauko tsintsiya. Wallahi na zata ba zai share ba. Kawai ina ɗauko tsintsiyan nan in gaya maka, kawai sai ya karɓa. Kamar wasa sai gashi yana share.
Layin?
Eh, kawai na ja gefe.
kallon sa?
Ai lokacin na gaya maka lokacin bayan magariba. Lokacin an ma yi sallah.
Manyan kaya sa ko ƙanana?
Manyan kaya, ai yawanci da manyan kaya yake zuwa. Baya zuwa da eh, ba babbar riga bace ba dai.
Haka ya saɓe rigar? Doguwa.
Eh, normal riga.
Tsintsiyar kwakwa ce ko ta laushi?
Tsintsiyar kwakwa ce.
Ya fara shara?
Ya fara shara.
Kika makale kina kallon sa ke kuma?
Eh, kawai ni kuma na tsaya ina kallon sa, sai na yi tunanin to hanna ma kai matsayin ma da za a zauna ma a ringa shara a kaina, kuma hanna kai matsayin ma da namiji zan dinga juya shi. To shi kenan ka Kana ji?
Ɗanɗana kuɗarsa ko?
To a lokacin sai na ji wani wannan ya zo min kaina.
Eh, me? Ci gaba.
Sai na ji wani me zan ce ma?
Girman kai.
Ba girman kai ba.
Izza.
Kawai dai sai na ji kawai dai na ƙara zama wata nima wata ce.
Eh?
Kana ji?
Za ki juya namiji.
Eh, to shikenan muka fara haka da shi, kuma duk ranar da zan tafi makaranta.
A'a, to ai ba ki gaya mana aka kare da sharar ba.
Eh, ya gama shara.
Share layin gaba ɗaya?
Ya share.
Kina kallon sa baki ce ma dina ba?
Kwarai, sai da yi rabi sannan sai na karɓa, sai na ce ashe dama zaka iya shara a kaina.
Kika ce me?
Sai ce abin da ya fi shara ma zai. Kana ji? To shikenan sai abin nan ma ya zo ya dan zama jiki. Akwai lokacin da muka taɓa samun saɓani da shi, shi ma ana kwashe bulo ne a ƙofar gidanmu lokacin ana aiki a maƙotanmu. Na ce ya taya su su kwashe.
Eh?
Shi ma lokacin shi ne kawai zai sa na yafe masa abin da ya Lokacin shi ma wani dai aka sai muka samu, amma dai na manta komai.
Me ya miki shi kuma wannan? Ba zai faɗi ba?
A gaskiya na dai manta komai, abin ya ɗan kwanta min.
To, kika ce ɗau
Eh, ya ɗauka ya taya su har suka kwashe.
Kuma shi baya jin kunya?
Wallahi baya jin kunya.
Ke kuma ba imanin tausayi a lokacin in yana yi kawai sha wahala.
A'a, ai ni kuma lokacin gani nake cewa na isa, ai na kawo ko?
Haka ne, kina da gaskiya.
To shikenan sai dama idan zan tafi makaranta Makaranta da makarantar dare da makarantar islamiyya.
Wacce? To, da yamma kenan da daddare?
Zai zo Zai zo ƙofar gidanmu, ba ƙofar gidanmu ba dai, wajen bayan layin mu, ina fitowa zan tafi makaranta zai raka ni har makaranta.
Dan unguwan ne shi ma?
A'a, ba unguwar mu yake ba, a can gaban unguwar mu yake.
Da nisa sosai?
Shi ma da nisa, amma ta yi tafiyan ba ta fi dai ₦50 ba.
To kuma kullum sai ya zo.
Kullum ta Allah sai ya zo, kuma kafin a tashi daga Yana bakin gate ɗin makaranta a zaune. Yana zaune yana jira a tashe mu. Idan aka tashe mu, idan muka fito muka taho, sai ya ce mu a ƙafa. Ai makarantar ba wani nisa sosai. Zai ce min kawo jakakki na riƙe miki. Sai in ce masa jakar kai yanzu nan Allah a dinga kallon ka kamar wani ɗan daudu, ka ɗauki jakar mata kana tafiya, wai to shi ina ruwansa.
Jaka irin wannan ta ko ta goyawa da ake sa yanzu?
A'a, jaka dai irin jaka ta mata, eh, to a ciki nake zuba Eh, ya rataya, muna tafiya muna Eh, na ce masa to ka gani dan Allah ana kallon mu, dan Allah ka bani jakata.
mata Sai rataya a kafaɗa. Ya zama bawan mata.
To ke ina ruwanki? Idan na hana shi jakan nan ma ƙarshe fushi zai. To har na ya zama na ma na saba bashi jakata, ina fitowa zan bashi mu taho. Kuma idan muka taho zai tsaya a bakin layin mu, sai ya ga na shiga gida sai ya tafi. Kullum ta Allah haka muke yi da shi. Shikenan muna haka, kuma yana zuwa gidanmu. To mahaifina dama ya san yana zuwa gidanmu.
Amma yana ɗan isa ne?
Gaskiya babu.
Allah.
Babu isa ne. Na rantse da Allah.
Sai madarar ƙauna.
Eh, kawai ni abin da yake mun kuma nake sa shi yayi kuma nake ana shi yana kawai ne, wannan ma ya ishe.
Allah. Ke ba mai son abin duniya ba ce.
Gaskiya dan ni To bari dai mu ci gaba da tafiya a cikin labarin.
Eh. To mu je zuwa. Eh, mu je zuwa yan nan.
Shikenan. Shikenan muka ci gaba da tafiya a haka, sai mahaifina dama ya san muna tare da shi.
To.
To shi kuma wancan din a koda yaushe idan ya ce min zai zo zance, wancan saurayin na wanda kafin wannan ya zo.
Kafin ki samu gara din.
Eh, sai nake ce masa a'a, ni an hana ni zance a gida. Kar ka zo, kar ka zo. To dama a lokacin shi a garin su mahaifiyata yake. Shi wancan saurayi. Maƙotansu ne a kusa da gidan yake. To yana kusa da gidan, sai in ce mai ai mahaifina ya ce ba zai yi aure a anguwa kuma ya zo ya kawo yarsa unguwa ba. Don haka ba zai yiwu ba. Kaza tun dai ina ɓoye mai, ina cewa kai ya zo, ni an hana ni zance, ya bari sai lokacin da aka banni zance menene menene. To sai da lokacin dai da na gani mahaifina ya ce ya fito.
Haka ne.
Saboda har a makarantar boko ma an san ni da shi.
To.
Ba wai ganin sa suka yi a fuska ba, amma sun san shi a bakina saboda shi saurayin nawa.
Shi wa ɗin? Wanne? Tsohon?
A'a, ba tsohon ba.
Sabon.
Wannan eh.
To ya ciri tuta dai.
Eh, kuma kowa duk yawanci yan uwana da makota, kowa da kowa, duk wanda ya san da ya san shi. Don a makaranta boko ma akwai wani malamin mu da yake gaya mun sunan shi.
Eh?
Eh, yake kira na da sunan shi.
Kai tsaye na namiji?
Eh, kuma ka san me duk abin da ya faru.
Kamar sai a ce miki Aliyu? Sunana?
Eh, haka ne, kana ji kuma sannan duk abin da ya faru zai ce min, duk abin da aka faru dai kamar irin yan makaranta da ita makarantar mu secondary ce ta mata zalla haka.
Gane.
Duk abin da ya faru ko irin dai faɗa akan soyayya ko wani abin, to ana fita break, to mu kuma za mu ƙi fita break, za mu zauna. Wannan ta ce saurayina ya mun kaza, ya mun kaza, ya na ya kamata in yi? Sai in ci to ni kuma a lokacin babu abin da nake hangowa illa wannan soyayyar da nake mai. To su ma irin ta sai mai, ko kuma irin ta su ma suke ji kamar yadda nake ji a zuciyata, sai in ba su shawarar da na san dai ita ce ta gari a gwarina, zan faɗa musu. To har ya ga ya kawo ma wata ranka ji ana cewa a malamar soyayya a zo a kafa makaranta, a zo a yi mana lakca, ai menene, ai menene. To ni kuma lokacin gaskiya ina jin daɗi saboda lokacin tana gara Ita na gara.
Eh, ana kan kadami. Sarki, kina sa shi wanki, kina sa shi guga.
Kana ji?
Ko?
A'a, ni bai taɓa mun wanki ba.
Da ɗaukan bulo da sharar layi. Haka. Eh.
Kana ji, shikenan muka ci gaba da tafiya da shi a haka, sai mahaifina ya ce da ya ce ya fito, sai na gaya masa, sai ya ce mun ai na bari kawai na gama makarantar secondary lokacin. Idan na gama secondary sai ya fito sai ya mai aure.
Kina aji nawa a secondary lokacin?
Lokacin ina SS nawa ma? Amma SS2 ne kuma 1.
To, haka.
Haka dai muka ci gaba da Sai na gama secondary.
Sai ya ce miki ki bari.
Shi kuma sai mahaifina ya ce ai ko da a ce sai na gama makaranta, to dole ya fito a tsayar da wata magana. Sai na ce masa, sai na gaya masa, sai ya ce to ni shi yanzu ya nake soyayya. Ni kuma gani nake a duniya babu yanda za a yi na samu mai mun wannan soyayya.
Allah.
Haka nake gani.
Wancan na farkon fa?
Ai shi salon soyayya sa ba irin wannan ba. Ka san kowa Ka san kowa da kalan nashi.
Za mu zo ki ba mu labarin ta mu ji, eh.
To shi haka yake.
To.
To shikenan sai ya ce min haka. To ni kuma bana so ran shi ya ɓaci duk da abin da nake mai, amma bana so ran shi ya ɓaci. Shikenan sai nake gaya mahaifina, sai ya ce to zai yi bincike a kan shi. Sai ya tafi bincike. Da ya tafi bincike sai ya zo sai ya ce min kin gani yaron nan, an ce min ba aure zai yi ba, yanzu ma zai yi aure ba, karatu yake yi. Don haka ki ƙyale yaron nan, ba ruwanki da shi, kawai idan Allah ya kawo miki wani ki karɓa.
To, kina ji?
Ko kuma kana ji, bai san da wancan na farkon ba.
Shi
Mahaifina ai bai san da wancan na farkon ba, amma ya san da wannan na biyu.
To abin da za mu yi a nan gurin, dakata ki ji yadda lamarin zai faru. Bara mu gama wani abu guda biyu a nan gurin. Ku yi haƙuri masu sauraro.
Koma mana saurayin na farko, saboda akwai abubuwan da ya kamata mu kalla tunda mun fara gangarowa cikin damuwar da za ta fara faruwa yanzu.
Shi Eh, shi kuma wannan saurayi na muna ta tafiya a haka da shi, ina masa ƙarya dai, ina ce mai ka gani an ƙi bari na zance, ka gani har yanzu ba a bari na zance, dan Allah ka yi haƙuri mu ringa waya. Kawai sai dai mu waya da shi, saboda lokacin ba shi ne a gabana ba, kuma ba shi ne a cikin zuciyata.
Me yasa zaki masa Amma kuma shi wancan ya zo ya samu a gurin aiko.
Haka ne, amma kuma ya ture fadarsa.
Kin masa adalci?
A'a.
Da me ya rage ki shi?
Gaskiya kuma shi yana kyautata mu ma, musamman ma irin dai ungo abin isa ne haka. Eh, shi kuma wannan Shi kuma wannan baya yi.
Ke kuma mai son duniya ce dama. Ko?
Shi na farkon nan wanda ya siye zuciyata, shi kuma baya yi.
Na gane.
Ba shi da kyauta ko ungo ko wannan. Shi kuma wancan Yana da shi, amma kuma Eh, ɗan kasuwa ne.
Akwai ungo? Ɗan kasuwa ne?
Amma kuma Shi kuma wannan karatu yake yi, amma ni ban san ma sana'arsa ba.
To wannan kuma fa, na biyan.
Ya ce min kawai so yake yi ya gama karatu ya samu aiki.
Eh?
Idan ya samu aiki sai mi aure. Kana ji? Shikenan.
To ya dinga karɓar wahalar ki wancan na farkon?
Ai ba na kai wa saurayi wahala, ba na taɓa tambayar saurayi abu.
To azabtarwa da kika mafa?
Kwata kwata kawai ni wannan ya ishe ni.
Ya bugo waya ba za a ɗauka ba?
Wa, shi wancan?
Eh.
A'a, idan ya bugo zan ɗaga mi fira da shi, amma ba ta yin tsawo, sai ya ce yanzu ya rasa gane kaina, me ya faru, menene, in ce mai kawai dai ba komai. Amma dai duk da haka bai yi zuciya ba, yana kira na dai mu gaisa haka. Mi wannan har ma wata rana idan na je gidan kakanmu, in ya kira ni na fito ƙofar gida, ya ta cewa mene miki, ya kamata a ce Abba ya banni na ci gaba da zan na fara zuwa, ya kamata ya bani dama, kin ga har na gaya wa babanmu zan turo kuɗi gidanku.
Kin ga shi kai tsaye a hanya yake.
Zan kawo kuɗi gidanku, amma kin gani Abba ya mana cika, saboda shi a tunaninsa abban mu ne haka, ko kuma a tunaninsa kawai shi ya hana ni, saboda abin da nake faɗa masa kenan.
Eh, kin ƙirƙiro baban ku zance, kin ce shi ya faɗa.
Kuma ba Eh, kuma gaskiya ba shi ya faɗa ba, saboda shi Eh, saboda bai san da shi ba, amma shi kuma gaskiya yana so na sosai, tunda har ya kasa tafiya duk da abin nan da nake mai ya zauna ya jure.
Saboda ki kore shi kawai. Allahu
To a lokacin ma mahaifiyar tasa idan muka haɗu da ita za mu gaisa, ta dinga cewa Allah sarki, amma gaskiya baban nan nasu bai kyauta ba, ai ba a yin haka, shi lokacin aure kawai in ya zo, ai ba kai zaka zaɓa wa ƴarka inda za ta je ba.
Haka ne?
Kawai inda Allah ya kai ta, tunda mace ƴar gidan wance, kawai inda Allah ya kai ta zama nan za ta je ta zauna. Ina ji shikenan sai muka yi haka da
Shi wannan saurayin farko.
Eh, shi saurayin farko. To shine Haka dai muke ta tafiya haka, kuma duk shekara zai kawo min atamfa haka da takalmi da mayafi, duk shekara zai kawo min.
Gaza ba. Sallah?
Kuma duk da ba wata soyayya muke yi da shi ba, amma zai kawo min.
Fasa ba.
Eh, in ce masa ka ga, a'a, ba shi da aure, amma zan ce masa ka gani kan nan gaba ka zo ka ce wai a biya ka kayan ka ko menene, ba zan karɓa ba.
Yana da aure?
Ai ni ko kina gidan mijinki zan iya kawo miki abu ki karɓa, wallahi ni san da nake miki tsakani ga Allah nake miki, ko ƴaƴanki ko bayan ranki ko ƴaƴanki zan iya yi musu abu, ballantana ma ki. Yana nuna min da cewa kawai ba komai.
Ke kuma ba imani a zuciyarki ta gushe.
Kana jin- A'a, lokacin ni wancan ya ɗauke mun hankali.
Ba kya tausayin wannan?
A'a.
Allahu akbar.
Ba haka ba ne ba.
Kasuwar buƙata. Eh.
Kana ji, to shi wancan ɗin saurayin na na biyu. To shi kuma sai muka ci gaba da tafiya da shi a haka, mahaifina ya ce in daina kula shi. To tunda na gani in dai ya zo zance dole mahaifina zai gani.
Haka ne.
To dama wannan ƙawar tawa da muka haɗu, na gaya maka gidansa ba shi da nisa daga gidanmu.
Ba shi da nisa.
Eh, to duk sanda zan je makaranta, to idan na je gidan wata rana zan same shi ma a gidan yana jira na. Za mu yi zance da shi, mu fira, muka gama ya raka ni makaranta mu tafi, muna tafiya muna yi, ban dai ƙyale shi ba a lokacin, ban daina kula shi ba.
To amma shi na farkon bai san akwai wannan a ƙasa ba?
Bai sani ba, ai baya zuwa gidanmu, duk wata hanya da zai zo gidanmu na toshe ta, babu hanyar da zai zo ba.
Shi kuma na biyun shi ma bai san akwai wancan ba?
Shi ma bai san akwai shi ba.
Na gane.
Kuma shi wancan yayi nisa, shi na farkon yana da nisa.
Na gane.
Shi saɓanin na biyun nan.
Haka ne.
To haka muke tafiya da shi.
Aka zuba soyayya.
Eh, shikenan mahaifina da ya ce ya fito, sai ya ce in daina kwaikwala shi.
To.
Da ya ce in daina kula shi sai na ce to, da na ce to, amma ban daina kula shi ba.
Me yasa?
Muna haɗuwa muna hira, saboda gani nake ba zan iya daina kula shi ba, kuma ina son shi sosai, haka nake gani.
Ya na ji muryarki
A lokacin ba komai.
Ah, dan gaya musu wala. Ai da aka zo gurin ko wasu da aka yi ƙasa.
Kana ji, shikenan.
Ina ji.
Sai muka tafi a haka, sai a lokacin ya ara hadisi na.
Wa?
Shi saurayin na na biyu.
To.
Sai ya ara hadisi na.
Yanzu dai mun ajiye magana na farko.
Eh, mun ajiye na farko tunda shi a haka ake ta tafiya da shi.
To, mu koma na Ana ta yaudararsa.
Eh, to sai muka tafi Shi saurayin nawa na biyu. Sai nake ce masa.
Sai ya zo ya karɓa ran hadisin ki.
Yau sai ya karɓi aron hadisi.
Ta sauraro, an zo ta gaba, ina kyautar zato a nan gurin ko. Mu je zuwa.
Da ya karɓi hadisi na, shikenan sai ya tashi dawo min da shi. To dama bai san dalilin da ya sa na daina bari mu haɗa a gidan ba, kuma in dai zai ce zai zo gidanmu, zan ce mai a'a, kar ya zo. Kawai idan na fito makaranta Saboda ba zan iya gaya masa ba, kan ransa ya ɓaci.
To me yasa baki gaya masa gaskiya ba? Haka ne.
To idan na je makaranta kawai dai za mu haɗu mu fira, ya rako ni bakin layin mu, bana so ya shigo layin mu saboda kar su haɗu da mahaifina.
To ranar sai da miki da hadisin ki.
Shikenan, Sai ranar ya damu da hadisi na. To mahaifina yana ƙofar gida ashe da a zaune da daddare.
Da daddare.
Ranar da ya dawo min da shi sai ya kira ni a waya.
Shi bai san mahaifin naki na zaune ba?
Ya gan shi, amma kuma sai ya tsaya a can farkon layi.
Na gane.
Ban sani ba ko an gaya mai ko dai ba a gaya mai ba, ko wani dai ya ce mai an hana shi zuwa, oho, amma ni dai ban gaya mai ba. Sai ya tsaya, sai ya aiko wani almajiri ya kawo, ya ce wai salamu alaikum, wace ce wance? Sannan aka ce, na ce gani, ya bani, ya ce gashi in ji wani a waje. Na ce to dama tunda na ga hadisin na san wanda ya aiko shi. Na karɓa, ina karɓa, to ashe mahaifina ya gan shi kuma ya ga yaron da ya aiko. Kuma ya ga wayar da ya ɗaga yayi. Sai ya shigo cikin gida sai ya ce Ya san shi a fuska saboda ai yana zuwa.
Amma mahaifin naku ya san shi a fuska? Mu je zuwa.
Sai yake ce min ba ni wayarki.
In ji mahaifinki?
Kana ji? Eh, sai ya ce min ba ni wayarki. Ni kuma a lokacin ba tunanin da ya zo min, sai ya ce wa ban yi wai tunanin zan iya ɗaukan nambar in kira a wani layin ko wani abun ba. Sam ban yi wannan tunanin ba. Kawai tunani na idan na rasa wannan, kuma na haddace nambar. Amma ban yi tunanin wai ko in sa ta a wayar wani ko in yi kira, ban yi wannan tunanin ba. Kawai ni dai tunani na idan na rabu da wannan layin to ba layin da zan ƙara haɗuwa da shi. Ya za a yi ma na haɗu da shi? Kuma nambar sa tana kaina. Amma ya za a yi na haɗu da shi? Babu wata hanya da zan haɗu da shi, kuma ya za a yi ya gane cewa an ƙwace wayata ko wani abu? Sai na dama waya a silent take, sai na ce masa ba ta wurina.
Baban naku?
Eh, ba ta gurin ki, tana ina? Sai na ce tana gidan suka wannan tawa wacce muka haɗu tare da shi. Da na ce tana gidan, sai ya ce min lokacin fatara ta yi na dare, sai ya ce min sai na je na karɓo ta.
To ma sauraro, bara mu dakata a nan gurin, an ce sai ta je ta karɓo wannan wayar ta albarshi ma ɗora mu ji yadda aka ɗebo ta.